Masu saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon labari. Sunana Sa'adatu Isa Muhammad, wadda aka fi sani da Sa'a Vocal kamar koyaushe. Yau muna ɗauke da wani labari mai taken Bintu, wanda ya fito daga alƙalamin Rufaida Umar. Masu saurare, ina so ku yi haƙuri ku kasance da ni daga farkon labarin zuwa ƙarshe domin mu ga mai Rufaida Umar take so ta gaya mana a labarin Bintu. Labarin Bintu ya fara kamar haka. ‘Yar budurwa ce mai shekaru 14 a duniya. Kana ganin ta ƙasar rainon ƙauye ce. Sanye take cikin doguwar riga ta atamfa Holland. Ɗinkin na zamani ne ya zauna dabas a jikinta. Maimakon ta ɗaura ɗan kwalin sosai, sai ta rufe gashinta gami da sakalo jerorin ɗan kwalin ta wuyanta ta ƙulle su. Fuskar ta fa yau babu ko ɗigon kwalli. Wannan ya janyo bayyana ɓacin rai ƙarar a saman fuskarta. Ita kam an takura rayuwarta abin ne. Mami ta hana ta koda shafa hoda ne, a ganin ta bata kai munzalin da ya dace a ce tana kwalliya kuma tana tsayawa da samari kamar da ta baro ƙawayenta a ƙauye suna yi ba. Duk domin a matsawa rayuwarta da karatun bokon da ta tsana. Na Islamiyya ma da Inis take takura mata, balantana wani bokon nasara. Ta ja tsaki a daidai lokacin ta ƙaraso babban falon mami na saukar baƙi don kiran Anta Asma'u kamar yadda mamin ta umarce ta. Sai dai me? Titus ganin Anta Asma'u zaune tare da Yaya Ma'aruf a gefenta suna hira cikin murya ƙasa-ƙasa. Ta walalo ido ganin Yaya Ma'aruf ya saki fuska sosai, sai faman doka murmushi yake yi har haƙoransa sun gaza ɓuya. Ta dubi tazarar da ke tsakanin masoyan biyu, ba wata tazara bace ta a zo a gani. Kai zaman ma da suka yi ya ɓaci. Tab, ana iskanci a birni. Ta faɗa cikin ƙanƙan da murya. Ta buɗe baki za ta yi magana, sai kuma ta fasa. Ganin ya Ma'aruf ya riƙo hannun Asma'u, da saurinta ta sanya hannu ta rufe bakinta gami da ƙara lafewa a cikin kakkauran labulen da ke falon, wanda ya hana su ganin ta, haka nan ko kaɗan ba su ji motsinta ba. Abin mamaki, Anta Asma'u ko a jikinta sai ma dariya take yi har tana ƙoƙarin faɗawa jikinsa. Ai kuwa ta yi wuf ta fito daga maɓoyarta. Inna lillahi, ta faɗa da ƙarfi tana mai ɗora hannuwa a ka. A firgice suka dube ta, sam ba su ji motsinta ba. Ma'aruf ya ja wani mugun tsaki. Sam ya ƙi jinin yarinyar nan, ba ta da kan gado. Ita ko tuni ta soma ja da baya za ta fice. Ai kuwa kamar ya san niyyarta, ya azamar miƙewa ya cafko ta. Ta rintsa idanuwanta. Wayyo, na shiga uku, don Allah ya Ma'aruf ka yi ha. Shh! Ya dakatar da ita ta hanyar sanya yatsunsa biyu a saman leɓɓansa. Ya zaro idanuwa yana dubanta, fuskarsa a murcike. Ita ko Anta Asma'u tuni ta miƙe tsaye, ta zari mayafinta gami da gyara zamansa a jikinta sosai. Babu inda baya rawa a jikinta, tana bala'in tsoron Yaya Ma'aruf. Domin ko kusa baya shiga sha'aninta, ta fi son Yaya Rufa'i sau dubu a kansa, haka kuma sun fi ɗasawa da shi. Durƙusawar da ya a gabanta ne ya sanya ta ƙara ruɗewa, kallo ɗaya ta fuskarsa, ta yi saurin mai da dubanta ga Anta Asma'u wacce ƙoƙarin ficewa daga falon cikin saurinta da alamun kunya ganin da Bintu ta yi musu a haka. Jin ya kama kunnenta da ƙarfi ne ya sanya ta sakin ƙaramar ƙara. Ƙafafunta da suka ɗauki rawa tana mai rintsa ido don azaba. Wayyo Allah, ka yi haƙuri yaya, wallahi ba zan ƙara ba. Tun yaushe ke mana laɓe? Tuni ta soma hawaye, sai ƙaramin tsalle take yi, amma bai sake ta ba. Da ƙyar ta girgiza kai cikin muryar kuka ta amsa. Ni ba laɓa nake muku ba, mami ce ta turo na kira Anta Asma'u kwaran kwa. Ai bata ƙarasa ba ya make bakin bayan ya saki kunnenta. Ban hana ki wannan rantsuwar ba? Idan na ƙara jikin ce min wani kwaran kwatsa, wallahi sai na ɓalla ki. Sannan ki buɗe kunne ki saurari duka kashe da zan miki yanzu. Ta buɗe idanuwa tana duban sa. Sai kuma ta yi saurin sadda kanta ƙasa ta ci gaba da kuka ciki-ciki. To, ta faɗa tana jinjina kai. Good. Ya miƙe ya koma saman kujera ya zauna kafin ya dube ta. Ƙara sunan ki durƙusa. Ba musu ta ƙarasa ta durƙusa, kamar za ka ce mata ar ta arce. Ya kwashi mintuna ƙalilan yana mai danna wayarsa. Ita kam ta ƙagara ya bata ta tafi, can kuma ta tsinci muryarsa. Ko da wasa, na ji kina ba wani labarin abin da idanuwanki suka gane miki yanzu, sai na yanka kunnuwanki. Kin ji abin da na ce ko? Da sauri ta gyaɗa kanta, gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Tashi ki wuce. Abin da take so ta ji kenan, da gudu ta miƙe za ta fita. Ke? Ta juyo a firgice, ya riƙe kunnuwansa kaɗan. Ko ma mi kada na sake na jikin sanar mata. Ta gyaɗa kanta ta fice. A falo ta samu mami zaune tare da Anta Asma'u, sai Yaya Rufa'i da ‘'yar uwarta Aisha da suke sa'annin juna.
Ta ƙarasa shigowa tana kumbure-kumbure, ga hawaye shaɓe-shaɓe a saman fuskarta. Wannan ne ya katsa hirar da suke yi, ita ko Anta Asma'u gaba ɗaya ta ruɗe. Tsoronta bai wuce abin da zai fito daga bakin Bintu ba, yarinya akwai fitina, kada ta tona mata asiri. To sarkin kuka, ke kuma ke dawa? Cewar Mami tana kallonta. Bintu ta ƙarasa gefen yayar Rufa'i ta zauna. Bata kai ga magana ba sai ga Ma'aruf ya shigo, fuskar na amurcike. Ya nemi waje ya zauna a ɗaya gefen hannun Rufa'i. Mami ta dube shi kafin ta ƙara kai dubanta ga Bintu. Bintu, ke da wa? Me kai mata kuma yau? Ta mai da zancen nata ga Ma'aruf. Sun san kukan Bintu baya wuce a dalilinsa, shine kawai tasu bata zo ɗaya a gidan ba, baya raga mata ko kaɗan. Ya ɗaga kafaɗarsa. Rashin kunya ta mun, na kama kunnuwanta ne mata kyakkyawan gargaɗi. Bintu ta dube shi ya harare ta, da sauri sai ta ɓuya a jikin Rufa'i. Haba yaya, me Bintu ta maka da haka mata wannan hukunci mai zafi haka? Mami, ki ga yadda kunnen ta ya fashe fa, da farce ya kama mata. Faɗar Rufa'i kenan bayan ya duba kunna. Ransa duk baya masa daɗi da abin da yayan nasa yake yi wa Bintu kamar ba jininsu ba. Zo mu gani. Ta ƙarasa ga Mami. Bayan da Mami ta ga wajen ta dube shi cikin ɓacin rai. Kai dai baka kyautawa abin da kake yi. To wallahi ka kiyaye ni. Ko da wasa kada ka ƙare mata irin wannan hukuncin. Ni ban yarda ma da abin da ka faɗa ba. Na san halin yarinya nan ba ta da tsi. Sai kuma ta yi shiru ta girgiza kai ta kalle shi. Ko da ma tana yin tsiwar ai ba kai take yi wa ba. Ya yi shiru bai ce uffan ba. Ganin da gaske Mami ba za ta yi shiru ba ya sa ya miƙe ya dube ta. Ki haƙuri, Mami. Ta kau da kanta kawai ta maida shi ga Asma'u. Tafi da ita ɗakina, akwai mentalanta mu shafa mata. A kunyace Asma'u ta miƙe, Bintu na kallonta, a ranta take faɗin. Oh, jiya da take wani sassan na kai yanzu kuma. Bayan shigar sa ɗakin ne ta janye hannunta daga na Asma'u. Anta Asma'u ta dube ta da murmushi sannan ta nufi gaban madubin Mami. Bintu ta hakimce a saman stool tana kallonta. Asma'u ta dube ta ta madubi ta ɗan yi murmushi sannan ta juyo ta dawo gaban ta ta durƙusa. Ganin haka Bintu ta turo baki gami da ɗauke kanta, ita haushi ma take bata. Bintu, ba san ya Ma'aruf mijina ba ne? Jin farcin ya sanya Bintu dubanta baki a sagale. Amma in iska ma Anti Ma'u ta daban ce. Dama haka miji da matan suke yi? To duk ba ma haka ba. Ita ai bata da labarin an yi bikin su ma. Balantana ta ga innata ta halatta. Wannan kawai ƙarya ce. Abinda mami ta riga ta gaya mata, ko hannu namiji ya riƙe maka zaka iya yin ciki ka haihu, lallai ma. Latsi. Cewar Binta a fili tana mai jinjina kai gami da jan majina don har a lokacin bata huce ba. Abin da kusan bawa Anta Asma'u dariya ta gimtse kawai. To, shakka babu an ɗaura masa aure da ya Ma'aruf wajen watanni 3 baya. Amma akwai dalilan da ya sa bata tare ba. Ta miƙe sanin da ta yi ba ganewa za ta yi ba ko da ta mata bayani. Ta lakato man ta nufi kunnenta tana faɗin. Yanki mijina ne, ya ci a ce a shekarunki na 17 kin san menene. Sai kuma ta shiru. Bintu babu kan gado, ba ƙaramin aikinta ba ne ta nufi Mami da tambayoyi, ita kam ta fasa yini ma yanzu wa za ta yi ta wuce kafin ta yi mata wata taɓargazar. Kamar kuwa ta sani, Bintu gaba ɗaya ta jefa kanta a cikin kogin tunani. Ta hau cin farcenta, wai aure. Ta fara tunano abin da ta gani, ta girgiza kai kamar wacce ta watsake daga bacci. Ta dubi Anta Asma'u, ai da sauri ita ma ta dakatar da ita. A'a, kar ki ƙara wata magana, zan haɗa ki da Mami. Idan kika bari ta ji wannan magana dukan ki za ta yi, Mami kin san ta tsana laɓe. Numfasawa kawai ta yi, ta ƙyale ta. Zirga-zirga kawai Bintu take yi a ɗaki, a fili take magana. A tambayi ya Rufa'i? Ta girgiza kai. Kai, a'a, kada shi ma ya zane ni. Ta zauna a gefen gado tana cin farce. Cikin ikon Allah sai ga Aisha ta shigo tana kiranta. Ganin ta yasa ta ce, "Au, ki zo mu je mu siyo takalmin sallah in ji ya Rufa'i." Ai da sauri ta miƙe ta janyo hannunta. Ai, au, yi haƙuri na manta Aisha, gaya min wani abu. Aisha ta nutsu, ganin yadda fuskar Bintu ta nuna da gaske tambayar za ta yi babu alamun shashancin da ta saba yi. Menene? Anti Ma'u da yaya Ma'arufu an ɗaura musu aure? Lallai, baki da labari? Ai tun kafin ya tafi wata ƙasa aka yi auren su, nan gaba kaɗan za a biki, ai ina ta sani. Bintu dai bata gamsu da wannan kaɗai ba, sai da ta canza akalar tambayar ta daga wacce ta niyya yi a farko. To gaya min, ai mami da gaske take yi idan namiji ya kama hannu mu za mu iya yin ciki ko? Aisha ta tuntsire da dariya, ba ta mantawa ita ma mami ta gaya mata haka a baya. Don kuwa ita ta riga ta zama budurwa ne tun tana da shekaru 13 a duniya. Wataƙila kuma hakan yana da nasaba da cimansu da suke yi da kuma hutu da ya ratsa jikinsu. Idan aka ajiye wannan ma, Aisha Allah ya mata baiwar hankali, hakanan tana da ilimin addini daidai gwargwado, ana koyar da su duk wasu hukunce-hukunce da sauran abubuwan da suka dace a addinance.
Ke Bintu, ana faɗin haka ne ba kawai don a tsoratar da mu. Ni kyalin da waɗannan tambayoyin naki, yaya na jira mu kada ya mana faɗa. Ta wuce da sauri don ɗaukar mayafinta. To amma ta katse magana da ta yi niyyar yi sakamakon tunowa da ta yi da gargaɗin da ya mata. Ki ɗauko mayafinki, za mu biya mu sauke Anti Ma'u, daga nan sai mu wuce. Dole ta nufi kayanta ita ma bayan da suka shirya suka fito. A tsaye suka sami yayar Fa'i da Mami tana ta bashi saƙo. Aisha ta ja hannunta. Zo mu tafi wajen Anti Ma'u mu jira, tana waje. Suka fito, sai dai a 'yar baranda suka iske su da yaya Ma'aruf. Da sauri Bintu ta tsayar da Aisha suka laɓe kaɗan. A ranta tana faɗin asirin zai tono idan ita ma Aisha ta ga abin da suke yi. Yaya Ma'aruf suka je yana faɗin. Ban yarda da wannan sata kallon naki na gulma ba, ki har yau kin kasa ginji kiran kallon ƙwayar ido na sosai. Ba su kai ga jin ƙarshen ba, Aisha ta figi hannun Bintu suka koma baya. Wallahi babu kyau laɓa, babu ruwana. Kinan ɗazu ma laɓa kika masa ya kama ki ko? Ta harare ta. Banza, so nake ki ga wani abu amma na ga basi ba, kika wani jawo ni, zo mu koma ki gani. Ta riƙo hannun Aisha, Aisha ta fusge ta ƙara jin ta baya. Wallahi babu ruwana, ba za mu koma ba. Ke baki ji wani iskanci ba ma, wai ta kalli ƙwayar idonsa, na san harara kawai zai mata. Aisha ta yi dariya. Ashe na fi ki sanin abubuwa Bintu, lallai ke da sauranki. Akalin soyayya yake nufi. Ashe da rai dangi gora na ji Ahmad Isa yana faɗa. Wanda sauran ya kalle ta sai ta ji wani yar. Sai ta sauke idanuwanta saboda ba za ta jure kallon ƙwayar idonsa ba. Bintu ta tuntsire da dariya, yi take tana ƙarawa. Rainin hankali, kalle ni to mu gani. Ta walo mata idanuwa, Aisha ta ja tsaki tana dariya. Ki da Allah can, sai da namiji wanda kake so fa. Bintu banda dariya babu abin da take yi domin abin dariya yake bata. Suna tsaye sai ga yaya Rufa'i. Au, maimakon ku shiga mota ku tsaya a nan? Yawwa, ya Rufa'i mu ga. Da sauri Aisha ta toshe mata bakinta tana dariya. Ke wallahi ba a yin sirri da ke, sirri ne fa. Ya Rufa'i kawai dariya yi. Menene abin? Ya kuma ni kuke ɓoye ɓoye? Yaya ba haka ba ne, sirri na bata, ai kaga babu kyau ta faɗa wani kuma. Shikenan dai, ko mu je, ina so na je na amso ɗinkuna na ne. Suka kama hanya har lokacin yaya Ma'aruf na tsaye da Anta Asma'u. Yaya Rufa'i ya tambaye shi. To ko mu tafi za ka kai ta? Ya Ma'aruf ya gyaɗa kai, ya ku je kawai. Bintu ta kalle shi ya bi ta da harara ta ɗauke ido. Wai, wannan idan Anti Ma'u ta ƙura mishi ido ai sai ya sanya ta firgici. Ko da suka je, Bintu sai ta tsaya ruwan ido, a ƙarshe dai ta zaɓo wani mai shegen tsini. Duk yanda ya Rufa'i da Aisha suka so hana ta ɗaukar sa, ita ko ta dage lalle shi take so. Dole suka ƙyale ta, ganin haka sai ya ƙaro mata da wani flash mai kyau kuma mai rangwamen kuɗi. Murna ta cika Bintu har da gwalo take yi wa Aisha. Wani abin ma sai gobe. Aisha ta yi dariya mugunta kawai, za ki yi bayani. Ranar sallah. Tun bayan sallah asuba, Bintu bata koma bacci ba, zama ta tare da su Mami da ke aikin girke-girken sallah tana taya su hira. Ko a ƙauyensu babu abin da take tsinana wa innata duk da faman da innata take yi, sai dai ta yi ta gaji. To zuwan ta nema wajen Mami abin ya ɗan yi sauƙi. Mami, wai ba za mu je idin ba? Mami wacce ta riga ta gama gundura da wannan maimacin tambayar da take mata, ta ba ta amsa a fusace. Ban sani ba, ke ba ki san abin da ya kamata ba ne? Tashi ki banan kafiran ke ɓaci. Ta miƙe tana zumbura baki, a tuna da magajiya masu taya Mami aiki suka dinga dariya. Tana shiga ɗaki ta nufi wajen kayanta da yake a goge a ninke. Bayan ta gama shafa su, ta janyo takalminta ta gwada shi a karo na shida tun bayan da aka siyo. Kwatsu da takalmin yake yi ne ta da Aisha daga bacci. Ta dube tana mutsutsuka idanu kafin ta ja tsaki ta miƙe. Ke dai wallahi kamar na kwashe ki da mari nake ji. Dukkin wani ishi mutane tun da aka siyo takalmin nan. Sai ki mare ni idan kin isa ai. Cewar Bintu tana ƙoƙarin dafa bango ganin tana nema ta faɗi ƙasa. Ki tashi ki shirya, Mami ta ce Abba ya shirya. Ai da jin haka Aisha ta miƙe zaune. Da gaske, ke me yana ki wanka? Kaya kawai zan saka. Hakan da ta faɗa ne ya sanya Aisha miƙewa ta faɗa ban ɗaki. Bayan fitowarta ita ma ta soma ƙoƙarin shiga, dama bata yi ba, ta fi so dai sai Aishan ta fara yi ne. Ƙarfe 7 sun gama shiryawa tsaf. Dole Bintu ta bari Aisha ta yi mata kwalliya da ɗaurin ɗankwali, sai dai duk da haka sai da ta yi ɗigo a goshinta, kuma hakan bai hana ta fitowa tsaf ta kyau ba. Shadda ce a jikin safara ta sha aiki da duwatsu, Aisha sai kallon Bintu take yi. Ke, sai na kamar ma kin fi ni yin kyau. To uwar ba'a, yanzu ma shi zaki mun? Ki da kiya fara tas, menene abin gani a yaba a wajen baƙaƙe? A dole ma nan gaba na fara kwailin. A wani gidan? Saka zanci muryar Mami wacce san ba su kula da shigowarta ba saboda ɗakin abu ɗaya yake.
Ƙaraso ciki, ita ma shadda ce a jikinta, sai dai kalar ta bambanta da tasu domin ita ruwan ƙasa ce iri ɗaya da mijinta. Ba wani ado sosai ta fuskarta ba, sun yi zaton ma faɗa za ta yi, sai kuma ta saki fuska tana duban su. Inye, kaga 'yan matan Abba, to ko ku ba? Binti, kin ga da kika kyau, ni ma kin so ki fi ni yin kyau ai. Kalar ki mai kyau ce, kada na ƙara jikin zancen wani shafe-shafe a gidan nan. Binta amsa da to, tana mai washe baki da jin daɗin yabon da mami ta yi a gare ta. To sai ku fito ai, ga 'yan uwanku can da abban ku sun kammala shiri. Kowace ta ɗauki mayafinta wadatacce ta yafa. Aisha ta dubi Bintu baki buɗe ganin tana ƙoƙarin zura wannan takalmi. Wai da gaske takalmin nan zaki sanya? Me zai hana kuwa? Lallai ke ɗin ma kina wasa da Bintu. Tuni ta zira tana ƙoƙarin daidaita tsayuwarta. Aisha ta girgiza kai. Wallahi ki canza shi, ki sa ɗayan. Ina jiya miki kar ki faɗi. Jikinki ko jikina? Ko dai 'yan birni kuma da mutanen ƙauye wasu waɗanda ba su waye ba. Tunda ke ba za ki iya tafiya da shi ba, sai ki ba wanda za su iya aiki ko? Daga haka ta nufi ƙofa tana taku gaba ɗaya a takure. Ke mu je. Suka fito. A nan farfajiyar gida suka tarar da su mami na ƙoƙarin shiga mota. Abba ya murmushin ganin su suka gaishe shi. Lallai yaran Abba sun fito kamar ba su ba. Suka dariya kawai. Ita dai Binta da sauri ta faɗa mota sakamakon takalmin da ke neman kayar da ita. Mami ta girgiza kai. Ba kya ji Bintu, kina son wahalar da kanki. Ya Rufa'i yana dariya ya ce, "Bata mami, jiki magayi." Binta ɗago ido da zumar kallon Yaya Rufa'i, sai dai cikin sa'a suka haɗa ido da Yaya Ma'aruf. Abin mamaki yau kan babu wannan hararar, kallon sak. Kallo ɗaya mata ya mai da kansa ga tuƙin da yake yi. Motar ta shiru sai kabbara da kowannen su yake yi a hankali, wato Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kamar da sunna ta koyar. Bintu wacce bata iya sosai ba sai musmus da baki take yi. A ƙarshe ma sai ta matsa daidai kunnen Aisha. Ke wallahi ya Ma'aruf ya mun kallon arziki yau. Ya kyau kuma sosai. Aisha ta harare ta kawai, hakan yasa ta ɗauke kai tana kalle-kallen gari. Takalmin kuwa tuni ta tuɓe shi tana hutawa. Kuka har da shashsheka take yi sakamakon marin ta sha a hannun Yaya Ma'aruf a dalilin take mishi yatsu da ta da takalminta. Mai bata ce komai ba, ta bi mijinta wanda ya riga su shigewa gidan, ba a gaban shi aka yi marin ba. Ita kanta Bintu yau ta ɓata mata rai har kusan faɗuwa ta akan wata tsohuwa wajen Idi. Ga tsohuwar bata da haƙuri, ta dinga sababi sai da mami ta sanya baki sannan ta yi shiru. Mami ta raka Bintu tsawa akan maza maza ta cire takalmin ta riƙe shi a hannu, sai dai ta tafiyar a haka. Bintu ta ƙara rushewa da kuka tana murna mami bata doke ta ba, yanzu kuma gashi nan ta take wa Yaya Ma'aruf ƙafa shi ya mare ta. Haka ta cikin gida Rufa'i na kwala mata kira don ya rarrashe ta, amma ko juyawa bata yi ba. Tana zaune tana kuka da jaye-jayen Allah ya isa, Aisha ko banda dariya babu abin da take yi mata. Tun tana jin haushinta har ita ma ta hau dariya tana tuno yadda aka yi ta dage akan takalmin. Ta kwafa, Allah ko sai na ma tona mai asiri. Asirin me? Cewar Aisha. Mun ta ƙara yin kwafa, ke dai ki zuba ido. Kiran da mami ta kwala musu ne ya katse hirarsu. Binta ce ita ba za ta je ba, haka Aisha ta fice ta batta. Bata fita ba sai da mami ta shigo da kanta ta ɗan yi mata faɗa kafin kuma ta sauko ta fara rarrashinta. Haka ta fito tana zumbure-zumburen baki, a nan saman kafetar da kowa har da Abba an yi zaman cin abinci. Ta dubi ya Ma'aruf ta ɗauke kai, a ran tana faɗin. Ai sai na tona maka asiri kwanan nan, ɗan iska kawai. Abba na murmushi ya ce, "Haba Bintu, wane ne ya taɓa ki? So ki gaya min." Ta ƙarasa ta zauna sai dai bata ce komai ba ganin Yaya Ma'aruf. Saka so cin abinci, Abba na ta janta da hira har ta saki. Bayan sun kammala, ita da Aisha suka kwashe kwanuka suka naɗe ledar cin abinci suka yi kicin. Hana sun sha yawo tare da Rufa'i. Washe gari sai wajen ƙarfe 10 Bintu ta farka. Ta kasa kunne sosai don jin hayaniyar mutane daga falon mami. Haka yasa ta fito daga ita sai riga da wando na bacci. Ta lallaɓe tana ƙyallara ido, ta gane duk 'yan uwan Abba ne, babu wacce ta soma ganewa sai Anti Ma'u. Wafa ta har cikin ranta kuma ta ji daɗin ganinta. A fili kuwa sai ta ce, "Yau asirinki zai tono." Ta koma ciki ta faɗa wanka ita ma. Bayan ta fito ta kwalliya har da jagira irin ƙato wannan, sai dai ta yi girma da yawa. Ta dubi mata jikin kwalin eyeshadow, ta dubi kanta ta ja tsaki, ai ba iri ɗaya bace ba. Cikin ikon Allah sai ga Aisha ta shigo. Tana kallon fuskar Bintu sai ta hau dariya, nan Bintun ita ma ta hau taya ta. Dan Allah ki zo ki min kwalliya wacce ta ci uban ta jiya, yau zan nuna wata bata da wayo. Aisha ta saki baki ta kama. To, wace ce kuma? Ba ruwanki malama, yi min kawai dan Allah. Goge, wanke, ke ga wanke fuska ma gaba ɗaya.
Da gudu ta faɗa ban ɗaki ta wanko ta dawo ta zauna. Cikin ƙwarewa irin ta Aisha da baiwar da Allah ya mata da iya tsara kwalliya, ta mata kwalliya game da sanya mata eyeshadow wanda a baya san Binta ba ta amincewa a sanya mata. Aiko ta yi kyau fiye da zato. Banda masha Allah subhanallah babu abin da Aisha ke ambata. A ƙarshe ta ce, "Wallahi kin koyaushe kyau, tun zuwan ki bai taɓa kwalliya irin na yau ba." Binta fari da ido kai ka ce wata budurwa a zo a gani ce. Na sani. Aisha ta kai hannu za ta goge mata ta kauce tana dariya. Ke godiya zan yi fa. Aisha za ta fita ta tsai da ita. A ramin wayarki. Ta miƙa mata ta fice. Ba saurare ku yi haƙuri mu kwana a nan. Kafin shiri na gaba nake cewa ku kasance cikin aminci.